Wallahi mutum in ya ga annabi magana a garin nan ba abin da ake, amma in ya zagi sahabi ana yin magana. To saboda haka ya kamata kowa in zai fahimta lakcoci na maulidi kamar na san zai faɗi wannan, duk akan haka na dinga magana, duk inda ne lakca akan haka na dinga magana cewa annabin fa, annabin fa, annabin. Duk wanda ya samu girma Ahlul Bait ko sahabbai a dargawa suka samu wannan girma. To ya za a yi kuma sai mu dinga rufe ido yanzu mu ce mutanen da dama su ba wai addini ne a gaban su ba. Duk mutumin da aka ce maka ba hawarije ne shi, ko ba salafe ne shi, ko wato nasu bi ne shi, in dai yana amsa waɗannan sunayen guda uku, to shi ba addini ne a gabansa ba, shugabanci ne a gabansa. Shugabanci shi ne kawai a gabansu. Jama'a ku duba maganar da ya cewa wani ya hana manzon Allah batar da mutane, ko ba haka ya faɗa ba? Ba dan dage wanda Umar ya yi ba, da an rubuta mutane abin da bayan ga Ƙur'ani, ga shari'a, ga sunna, sai wani buharanci ya tufka da warwara da kasu gane da yake so ya faɗa. Ya ce bayan ga kitab ga sunna kuma a ce za a rubuta wani rubutu, to shi kuma kitab ɗin a kai shi ina kenan? Kaga duk abin da za a ce abin Qur'ani a riƙe wani abin, kaga ai ɓata ne. Haka ya faɗa. Annabi yana ƙoƙari a cikin awoyin ƙarshe na rabuwarsa da duniya ya rubuta mutane abin da za su ɓata. Wato ba na son yin magana yadda na faɗa muku mai faɗi, da yau raddi na so in ajiye wannan karatun baki ɗaya, saboda zancen yana kuma yi mun tuƙuƙi a raina. Ƙaiƙayin magana da harshen Hausa ba a taɓa zagin annabi da mafi munin lafazi daga wannan lafazin da ɗan gidan Gumi ya zagi manzo Allah da shi ba. Ai lokacin karatu a jitan nan ne kullum sai ga wayar za mu je ciki ne, amma wancan satin ba mun na yi shi a ne, kuma duk wanda zai nan dai zai dawo abin da na faɗa ɗin. Kulasan na ɗauko na aji. Idan mutanen nan ba shugabanci ne a gabansu ba, ya so kashe ɗan manzan Allah. Yanzu mu a ce mana ga ɗan manzan Allah a cikin mu nan, waye ba zai kwanta ya ta tattaka shi ba? Ta a ce ɗan manzan Allah har ka iya jin ƙeƙashewar zuciya da za ka iya sa makami ka kashe ɗan annabi. A kan ne shugabanci. To su in a unguwarku ne so suke shugabance ku, in a lokal government ne so suke shugabance ta, in a jiha ne so suke shugabance ta, in a ƙasa ne so suke su musiba hawarijanci kawai shugabanci. Ko kiristanci ba a in dai su ne shugabanni sun yarda, ko a ne ko a ofis kawai shugabanci. To jama'a sai kuna sa wannan abubuwa a kwakwalanku. Abinda yake fassarawa, abinda yake duk zukatansu ne baki ɗaya, suna ɗaukar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi addini wata hanya ta ya jagoranci, yana son ya ɗauki wannan shugabancin da wannan ɗaukakar ya mai da ita cikin ‘'ya'yansa ba cikin ragowar musulmi ba. Da haka yana jinjina wa Umar cewa ya hana annabi ya son zuciya. Ka san akwai wani abu, wani gilli da ake cewa wato ‘yan aljanna ba su da gilli ko? Akwai wani abu da mutane aka gine su akai, ban san wanda ya gina su akai ba. Shi yasa ba ake cewa baƙin jini a wane a waɗan malami. In an ce mutum mai baƙin jini za a ce a waɗan malami. Ɗan malami ya fi kwa baƙin jini saboda da yawa ‘ya'yan malamai suna gadan iyayensu malamai, saboda suna yawan jin karatu ko da ba zo na sun a gabansu ba. Inna ibn al-muallimi inji mai ta'alimi ya kunu aliman ko, saboda yana yawan ji babansa yana karatu yana riƙewa sai ya zama malami. To wannan abin sai ta sa ake musu asada, dan me Allah ba zai yanke bayan babansu ba? Shi yasa aka fi tsana su. To shi a nan ai Kwankwaso ya zo zai tsaye da ɗan takarar da ya tsaye na yanzu. Me farkon kalmar da ake masa adawa da ita? Da aka ce sirikinsa ne, dan me zai tsaye da ɗan uwansa? Ɗan uwan nan fa ɗan Kano ne, ɗan Najeriya ne, doka ba ta hana tsaye da shi ba, babu dalilin da shi ma ba zai takara ba. Ko da daga jikin Kwankwaso ya yi naƙuda, a jikin Kwankwaso a hannunsa ake naƙuda aka ciro Abba ɗin, shi ma ya zama ya ciki a hannunsa, hannunsa ya zama kamar cikin mace, ya fito da shi daga hannunsa. In dai a Najeriya aka tsaga abin aka fito da shi, Sai an masa rijistar ɗan ƙasa. To wa yake shi ba zai ba? Idan wani abban bai kai abban cancanta ba, me zai ce idan abban an ce yayi? Misali da ke baku, amma da me aka soki abban? Aka ce wai sarkinsa ne. To ku kawo a hankalinku, to me in sarkinsa ne? To ko gwamna ya zama sarkinsa, wato shi ne shugabansa yake gwamna ya juya shi, ko ba sarkinsa ba, akwai wani mai gida a sama da dole zai juya shi, ko ba haka ba ne? To wai sai ake ganin cewa dan me manzo Allah zai ce zai rubuta wani abu, yana son ya rubuta cewa abu ƴaƴansa, shi yanzu mu bi shi sannan mu zo mu bi ƴaƴansa. Ai fasarar da suke rubutun kenan. Ai fasarar kowa ya fasara rubutun, ya za a manzo Allah tafi ya ban mutane bai wasiki ba, bai rubuta komai ba, bayan ba annabi ba gama gari ma an ce in tarka khairan min wasiyati fal walidaini wal aqrabina me haqqan al mu'minina. Allah ya ce ba a san kan kai matashi da ƙasa ba kai wasiya ba. Ya Allah ya haɗa manzo Allah duniya gaba ɗaya bata ba wasiya, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Shi ne ya ga ya faɗe ta da baki abin yayi kaɗan, bari ya rubuta ta a rubuce. Shi da aka ce ba a yadda ba. Me isa a lokacin ƴaƴan gidan annabi suka ce a kawo ya rubuta? Sun ga za a rubuta su, sai aka ce ka a kawo a rubuta. Wannan ka duba kissar raziyat yawmil khamis. To tambayoyin da za mu wai abin nan da annabi zai rubuta, ɗan gum ya ce qur'ani da hadisi ya ishi mutane. Idan ya rubuta wani sako na magana, shi ne ya sunan wannan abin? To ya ce kitab da sunna ya ishi mutane, ita wannan ne ya sunanta a sannan? To kaga dai mai hankali ya kamata ya gane hanyar nan ta bata ce. Kaga wannan ai wato an mada kai ma mahaukaci kenan. An ce ya kamata dan gumi ya ce qur'ani kawai ya ishe mu, sai ce ai qur'ani da sunna ta ishe mu, sai ya ce kuma me zai rubuta? To ya sunan abin da zai rubuta? To kuma mu in mun yi haka mun bashi amsa ne dan ya raba waɗancan abubuwan guda biyu da ya faɗa. Sannan sai mu koma masa da ya ce qur'anin ne, wa ya ce masa a sannan ba wahayi ake masa yake so a kawo masa ya rubuta ba? Akwai sanda annabi ya ce an game mun wahayi? To wa ya ce ba wahayi ba ne? Ai ba uban da ya san da yi, babu wanda ya isa ya ce ma sunna ce wannan abin, sai in ya san me annabin zai rubuta su sunna. Shi ku annabi magana biyu yake, ko ya faɗi qur'ani ko ya faɗi me hadisi. Dan haka dole a ɗayan biyun nan ne, ko wahayi ake wa annabi zai rubuta. Saboda haka kaga in wahayi ne annabi ya tafi da wata aya an hana shi rubuta ke. Tambaya ta ɗaya kenan, wai abin da zai rubuta, tambaya ta ɗaya me zai rubuta? Tambaya ta biyu qur'ani ne? Tambaya ta uku sunna ce, hadisi ne zai faɗa? Tambaya ta huɗu zai faɗi son zuciya ne, tunda Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun yuha, shin son zuciya manzo Allah zai furta a sannan? Tambaya ta biyar, a san da manzo Allah yake cikin magagin ciwon an tuɓe shi daga annabawa? Tambaya ta shida, shin shi ba annabi ba ne? Tambaya ta bakwai, annabi ba abun wajabta wa bin umarninsa ba ne? Tambaya ta takwas, a umarnin manzo Allah wani mutum mai imani da Allah yana da zaɓi? Tambaya ta tara, bayan manzo Allah akwai wanda ake wa wahayi? Tambaya ta goma, duk maganar da ba ta manzo Allah ba me sunanta? Sunanta ijtihadi. In ta daidai a ɗauka, in ba ce ba a ɗauke ta a wurki da ita. To abin da muka kasa ganewa, idan sanda yana cikin wannan yanayin ba annabi ba ne, to ba abun bi ba ne. Idan ku annabi ne, dole don uwarka ka bi shi, dole. Ko kana so ko kana ƙi, sai ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ruɗa na rashin lafiya ne ko zafin ciwo ne, ai ba ranar manzo Allah ya so mu ciwo ba, kuma mafi yawancin ayoyin da aka bashi a bacci aka bashi. Su ma ya kamata a yi screening a tantance ayoyin nan haka suke. Kuma in an tuhume shi a wannan saƙon da zai rubuta, ya kamata Qur'anin shi ma a tuhume shi gaba ɗaya, dan daga wajen wannan da aka tuhuma da zai rubutun ƙarshen, shi ma wancan cikakken shi ma daga wajen sa yake. Sannan a ƙarshe sai ya ce ai Qur'ani ya ishe mu, kuma Umar ya ce hasbuna kitabullah. Ita ce magana ƙarshe.
Hasbuna kitabullah. Umar ya san kitabullah kafin manzo Allah ya faɗe shi. To hasbuna kitabullah, idan zan magana a kanta zan gaya maka aya 10 ta Qur'ani, ko kai ka kawo musu duniya baka isa ka saba ba. Wanda ga Qur'ani kuma Umar ya saba da ita, 10 zan kawo maka yanzu a nan a wurin, kuma sai ka ce ta ishe ka. In ga ma ga yanda Allah ya ce kuma annabi ya ka da Umar ya zo yayi hukuncin sabanin na Qur'ani. 10 zan kawo maka. Ai muna ɗan tauna wato aya ne tsakuwa ne kaɗan kafin sanda za mu tauna murgin dutse ba tsakuwa ba. Ainihin ɗan shafaffage ne muke tukunna. Don su masu irin wannan maganar su san mu akwai irin mu mun gane. Mun san me suke nufi kuma mun san ina suke son su je, mun san manufar, mun san da suke son su kai mutane. Akwai maganganu, amma abin da zai hana a yi, zai hana a yi su ne saboda in za mu maganar ɗan gumi zai jawo kuma ya zama shi Umar an ya shiga cikin fagen. To ba ma san ɗan gumi ya jawo garin mu kare annabi mu haɗa da Umar a ciki. To da haka za mu shiru har dai wani ya sake, ba ma fata wani ya kuma faɗuwa wannan fagen. Idan wani ya kuma faɗa wannan fagen, idan wani ya kuma faɗa wannan fagen, to ban sani ba masoyin manzo Allah tsantsa zama a wannan makarantar wanda akwai kaikayi a ransu sake wani wajen daban. Dan zan fito da al'amura irin yadda suke, ba a yanda muke faɗar su a yanda za a zauna lafiya ba. Za mu faɗe su a yanda suke, ba a yanda muke zame-zame don a girmama abota girma ba. Amma aka girmama annabi, mu ma za mu girmama kowa. Amma idan ba za a girmama annabi ta kai har an taɓa annabi, to kuma a kan me zai rage a ce kuma ba a taɓa wani ba? Ba zai yiwu ba. Saboda haka kowa ya kiyaye bakinsa. Mu kishin addinin nan muke saboda muna kishin annabi, kuma addinin nasa ne, na gidansa ne. Ko kana so ko baka so, nasa ne, na gidansa ne. Ba a saukar da shi a ko ina ba, a gidansa aka saukar. Su ku rashin kishin addinin shi yasa suka raina sahabban, suka raina annabin, suka raina ƴaƴan gidan annabi. Daman tun daga shaidai aka soma ai. Aka raina malaman fiqh, aka raina waliyai, aka raina tabi'ut tabi'in, aka zo kan tabi'ai, aka zo kan sahabbai, aka zo kan Ahlul Bait, kuma aka zo kan dungurungun din. To kakkai za a tafiyar musulunci ka saba kanka da rashin ganin girman bayan Allah. Duk bayan Allah ka zama mai ganin girman bayan Allah. Idan in kai haka to sai ka zauna lafiya, kuma sai ka wanye lafiya. Amma in kai kishiyar haka, to wallahi za ka taɗi, kuma wallahi ba za ka haɗu da Allah lafiya ba. Manzo Allah ba abin wasa ba ne, ba a wasa da haƙƙin manzo Allah, ko da wasa ba a wasa da shi. Abubakar da Umar fa kawai ɗaga murya suke, Allah ya turo mala'ika ya musu haka, ka ku ƙara. Abubakar da Umar magana suke suka ɗan samu musayi yawo tsakaninsu a gaban annabi, amma Allah ya ji haushin haka ya turo yake musu ahir, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kan ku sake ɗaga murya a gaban manzo Allah. Kana ganin Allah yana cirewa annabi har akan Abubakar da Umar, ballantana kuma dan gume irin wannan maganar mu ce mu ja baki mu shiru, ba daga murya ba, shi zagin annabi ya sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan addini wanda Allah ya yi masa ɗauki ya sa ya gane, to ya gane, wanda ko ba zai gane ko ba zai gane ba. Idan masu sun yi shiru mana, ai sun ƙi magana, ai aqidar su ce da ƴan faira ne fa suka yi wannan, ko ƴan Ƙadiriya ko ƴan shi'a, da gari ya ɗauka. Wannan mummunan taɓar gazar kalma da aka saka, da wani ne ba su bai saki wannan, da duk mimbari magana ta ake. To duk wanda zai waye dai lokaci yayi ya waye, in ba zai waye ba to kuma wato Allah hutar da mu sharrin sa. Dan dai mu wannan abin a cikin zuriyar mu ma ba zai taɓa fitowa ba insha Allah. Aqida annabi a tare da mu mai tsananin zafi ce, in dai zaka taɓa janibin manzo Allah za mu daina gane kowaye. Yanzu fa a karatun nan na farko muka ce muku sahabbai kulluhum, muka ce udul, duk gaba ɗayan su adalai ne. A arzikin wa suka shiga suka samu wannan riga? To sannan kuma a wuce A ba su wannan kariya, shi kuma annabi a je a cire tasa rigar ta kariya. Ya ma zama ba ma'asumi ba kenan asal, an cire masa isma kenan. Ismar da Allah ya bashi an ba cire masa ismar kenan. To mu dai rikida da canji dubu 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 muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya riƙe wanda zai riƙe a kabari, babu wanda za a tambaye ka akan sa sai manzon Allah. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka, ba ce za a tambaye ka akan komai ba. Allah ma ya san za a zo ga irin wannan jallin na wulaƙanta annabi, sai ya ki faɗa sunan sahabban nan kaf a Qur'ani, ya kama bakinsa, ba wanda ya faɗi sunan su. Kawai a cikin waya ayyuhal ladzina amanu suke zuwa, in zai magana kawai magana annabi yake, kwata kwata sunan su bai da ya faɗi ko ɗaya ba, sai Zaidu. Shi ma akwai dalili na faɗan sunan nasa, saboda hukunci ne ake so a gane da Zaidu ake magana, shi yasa ake magana Zaidu shi ma. Amma kowa Allah bai faɗi sunansa ba. Allah ya datar da mu. A yi addu'a.
Ayatul Kursi laqad ja'akum bi.